Shin tsawon wani lokaci kuke ganin ya dace iyaye mata su shayar da jarirai? Sannan wace irin rawa kuke ganin ta dace iyaye maza su taka don ganin sun taimaka wa matansu shayar da jariransu? Tambayar kenan da muka yi wa wasu mazauna Abuja a Najeriya. Ga ra'ayoyin da suka bayyana.
Ina gani kamar likitoci suna advising at least one year, shekara 1 da wata 6. Wai shine daidai. To I think suna da good reasons abin da ya sa suka ce 1 year 6 months is the best.
Misalin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Saboda nonon uwa an yarda cewa ya fi ba da duk abubuwan da ake buƙata.
Ina ga sama da shekara 1, saboda yana saka yaron ya yi ƙarfi, ya samu ƙwarin yin abubuwa da yawa.
To gaskiya ina ga shekara 2 ya yi.
Me kike ganin ya kamata a ce miji ya bayar wa matar shi wajen ƙarfafa mata gwiwa yayin wannan shayarwa?
Zaman uwa balle na farko yana da wuya, yana iya rikita mace da bata saba. In ma ya iya girki, ya taimaka yana girka yana ɗan bata, ya rage mata aiki su sharan gida da wasu abubuwa.
Mijin ya kamata ya zauna tare da ita kullum saboda ya karɓa yaron, yana taya ta saboda tana samu ta samu bacci da kuma hutu.
A ya dinga taimakonta psychologically, domin abubuwa da yawa zai dinga ta dinga tunanin abubuwa da yawa, ga stress, ga waɗansu abubuwa. So at least he should be there, ya nuna mata so, ya nuna mata ƙauna, ya taimake ta da waɗansu abubuwa. That would be best.
Alhajin Allah ba abin da zai iya yi, kawai dinga kawo kuɗi kawai. A siya su kaji ne, a siya su Pampers ne, a siya su Cerelac ne da su waye. Duk shi ne abin da mutum namiji shi abin da zai iya yi kenan. Ai shi ba nono yake da shi ba, to ya zai yi? In an tayar da shi da dare ya karɓa yaron ya riƙe, in an gaji a karɓa ba da nono, shine aikinsa.